Maza, irin matan da bai kamata ku yi wasa da su ba, wanda idan suka shigo rayuwanku ku riƙe su tsakani da Allah, ku riƙe su da kyau da kirki. Na farko, mace mai tausayi. Mace mai tausayinka. Duk macen take tausayinka, wallahi ba ƙaramin son ka take ba, kuma ba ƙaramin daraja take da shi ba. Wallahi ka riƙe ta da muhimmanci, kar ka bari ta kubce maka. Duk mace mai tausayi, mace mai faɗa, faɗan kuma irin wanda za ta nuna damuwanta yanzu kuma komai ya wuce yanzu. Ka gane? Mace da ba za ta gani ka yi wani abu na cutarwa ba ta riƙe shi a cikin zuciyarta tana maka kallo ko tana baka attitude. Mace wanda a lokacin da ka yi abu za ta maka magana cewa ne wani wannan abin da aka yi bai kamata, bai min daɗi ba. To wallahi ka riƙe wannan matan, mace kirki ce, mace ta gari ce, tana wahalar samu. Eh, mace wanda za ka ga cewa mace mai fara'a, mai yau, mai son dariya, mai son murmushi, ko da yaushe tana cikin farin ciki, tana ƙoƙari ta ga cewa ta kyautata maka, tana son kyautata maka. To wallahi ka riƙe macen nan, kar ka yadda ka ga cewa ka ƙyale ta, suna wahalan samu. Eh, sai mace wanda za ka ga cewa tana ƙoƙarin ta gyara ka. Duk abin da ka ɗan yi ta ɗan ga cewa abin nan bai kamata ba, ko za ka kwafsa ko za ka ɗan saki layi, ta ɗan dinga tsoma baki tana cewa wane kar ka yi kaza, ko kuma wane ka yi kazan nan bai kamata ka yi kaza, ko kuma wane ka shigan da kai yau bai kamata ba. To high class ce, wallahi ka riƙe ta da kirki, ta san abin da take yi. Eh, ta san abin. Sai mace wanda irin tana supporting ɗinka, tana ƙoƙari ta supporting ɗinka, ka gane? Maybe bata cika tambayan ka kuɗi ba, ko kuma bata cika ce ka yi mata kaza ba, tana ƙoƙari ta yi ma kanta. Tana ƙoƙari ta yi ma kanta, kuma ko da a ce wani matsala ne kake ciki, ko kuma kana buƙatar shawara ne, tana da ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwanta na ja, tana ƙoƙarin ta baka shawara, ko kuma tana gane in kana cikin damuwa, tana gane akwanka, tana gane babinka ba tare da ka faɗa mata ba, ko kuma tana gane cewa fa ta yi laifi, ko da a ce baka gaya mata ba, ta yi laifi, tana gane wannan abu. To wallahi ba kowace mace take da wannan tunanin ta gane cewa wannan abun take yi fa ba tafarki take bi ba. To in ka samu mace mai irin wannan halin, to wallahi ka riƙe ta hannu biyu. Sai kuma matan da kake ganin ba su cika son kwalliya ba, kwalliya yani makeup, ba su cika son makeup ba, ba su cika son ƙyalƙyali ba. Eh, mata, al'adan mata ne son gayu da sauransu, amma macen da bata cika ƙyalƙyali ba, bata cika son ƙyalƙyali ba, bata cika son irin sa fenti fenti a fuskanta ba, bata cika son flashy waya ba, waye waye waye, wallahi ka riƙe ta da muhimmanci. Like housewife material ne, tana da wahalan samu ire-iren wa'annan matan, ka riƙe su. Eh. Sai macen da take son gaya maka sirrinta, damuwanta, komai za ta gaya maka komai. Wallahi kar ka ɗauka ba sakara ba ce ko kuma wata kala ce. A wallahi ka riƙe ta, mace ce ta gari. Duk macen take son gaya maka damuwanta, bini bini ta kira ka ta faɗa maka, ta baka shawara. Bini bini ta kira ka ta baka shawara, ta faɗa maka abin da take so ta yi, abin da ke damunta, waye mutu waye dawo. To wallahi ka riƙe ta da muhimmanci, tana da amfani. Wallahi tana da, ya, duniya ce. Ka riƙe ta, ka san darajanta. Eh, mace wanda irin tana ƙoƙarin ta ga cewa ta kyautata maka, ta kula da kai. Mace tana ƙoƙarin ta kyautata maka, wanda ba ta son irin ta ga damuwanka. To wallahi matan nan kar ka yi wasa da ita. Wallahi samun mata irin su yanzu a wannan zamanin, sai ka duba, sai ka yarkace wallahi. Allah ya samu dace.